Shauƙin So kashi na uku. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na biyu, na shigo cikin littafi na uku. Tsira da amincin Allah ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya, waɗanda suka yi imani har zuwa ranar alkiyama. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu garzaya cikin littafin Shauƙin So, littafi na uku. Cikin yanayi na fushi mahaifin Abdul ya dubi mama ya ce, wai ke ba za ki ji maganar iyayenki ba ne? Tunda har suka nemi su wulaƙanta mu, mu ba za mu yarda da wani zancen auren ku ba. Mu Hausawa ba mu ce ɗanmu ba zai auri yaren ku na fakanci ba, amma ku za ku ce wai ‘yarku ba za ta auri Hausawa ba. To don haka ki tashi ki bar gidan nan. Idan ba na manta ba, a littafi da ya gabata, wato kashi na biyu inda muka kwana kenan. To halin yanzu cikin littafin Shauƙin So kashi na uku za mu ɗora daga nan ɗin. Sai dai kawai in ce ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To shi kenan dai. A ci gaba da labarin namu na cikin littafin Shauƙin So kashi na uku wadda Abdulaziz AA ya rubuto shi dai, mun ci gaba ne inda mama ta ce, Abba, ka yi haƙuri da duk abin da suka gaya muku. Wallahi a cikin rashin sani ne, ba su san irin wahalar da zuciyata take ciki ba a duk lokacin da ta rasa abin da take so. Ni ne kaɗai zan zauna tare da ku, ba zan koma gidan ba, don Allah ki kai haƙuri Abba. Kin ga? Ki bar wannan zancen, ki tashi ki bar gidan nan tun kafin raina ya sake ɓaci da ke. Mahaifin Abdul ne ya faɗi haka cikin fushi. Abdul na ɗaki a kwance ya ji muryar mahaifiyar, wayo Allah, ya ji muryar masoyiyarsa mama. Ai da hanzari ya fito tare da mahaifinsa na koranta, inda ya sauri ya sha gaban mama, sannan ya zo inda mahaifinsa kenan ya durƙusa tare da mama, inda ya kamo hannunta suka durƙusa, ya kalli mahaifinsa ya ce, Abba, ka dubi halin da yarinyar nan take ciki. Ka dubi irin halin da na shiga lokacin da ka zo ka ga min iyayenta sun ce ba za su bani aurenta ba. Abba, ka yi duba da kyau, ka yi duba da irin azabar da zukatanmu suke ciki na rashin amincewarku akan aurenmu. Don girman Allah ku daina zancen yare a tsakaninku. Ku dubi soyayyar da ke tsakaninmu. Wallahi ina son ta, bana tunanin zan sake iya son wata ƴa mace bayan ita. Abba, ka bar ta ta zauna a nan har zuwa lokacin da iyayenta za su gane kuskurensu su amince da aurenmu. Mahaifinsa ya ce, to idan kai baka da hankali, ne ina da hankali. Sannan yanzu lokacin da ta yi haka, idan iyayenta sun amince da aurenku, ni ba zan amince ba, kuma babu kai babu ita. Idan kuma ka ce sai ita za ka aura, to sai dai ka sake wani uban ba ne ba. Ya dubi mahaifin, ka dubi ka samu wani mahaifin. Sai kuma ya dubi mama ya ce, ki bar min gidana kafin ki fuskanci wulaƙancin da baki zato ba. Take mama ta tashi tsaye domin tafiya ta bar musu gidan da nufin fita daga cikin gidan ɗin. Amma kafin ta ƙarasa ficewa daga gidan sai da ta dubi Abdul tana kuka, hawaye yana zuba daga idon ta sharshar, ta ce, Abdul, ka sani duka ko zagi ba za su taɓa cire sanka daga zuciyata ba, ko da a ɓangaren ka ne, balle kuma ɓangaren iyayenka da wasu. Don haka zan tafi, amma fa ka sani tafiyata ba tana nufin rabuwarmu da kai ba. Don kuwa na san rabuwarmu da kai abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada. Sannan wannan koran da iyayenka suka yi min ba zai sa in ga laifinsu ba, kuma ba zan tafi da haushinsu ko baƙin ciki ba. Na ɗauki abin nan kawai yana daga cikin kundin ƙaddarar rayuwata ne. Ta juya ta fice daga gidan. Bayan ta fita, Abdul ya dubi mahaifinsa, ya dubi ummarsa da take gefe tana kallon su cike da yanayi na tausayi. In bai ce wa kowa ukun bai shige ɗakinsa. Mahaifin Abdul ya dubi mahaifiyar Abdul ya ce, kada ki bar yaron nan ya fita daga cikin gidan nan, dan na san idan ya fita zai iya bin bayanta su tafi tare. Hajiya ta kaɗa kai ta ce, to Alhaji, zan kiyaye. Alhaji ya fice daga gidan cikin fushi abin shi. Bayan sati ɗaya da zuwan mama gidansu Abdul, Alhaji ya fito a firgice daga cikin ɗakin Abdul inda ya tarar da Hajiya tana shirin shiga ɗakinta. Cikin kakkausar murya ya ce da Hajiya, Hajiya, shin ina Abdul ya shiga? Kwana biyu bana jin motsin shi, yanzu kuma na shige ɗakinsa ban gan shi ba. Hajiya ta ce, wallahi ban sani ba, domin ni na yi zaton yana nan. Ka san tun da abin nan ya faru, Abdul ya daina fitowa waje, ko cin abinci ya daina yi, a halin yanzu ma ko gaisuwan ya daina zuwa, amma yana yiwuwa ya tafi wurin abokansa ne. Alhaji ya ce, Idan yaron nan guduwa ya yi, tabbas sai na ɓata masa rai. Ni zai rena wa wayo ko? Na ce kada ya fita, amma sai da ya fita ba tare da Alhaji ya sake cewa wani abu ba, ya shige cikin ɗakinsa. Ita ma Hajiya ta ƙarasa shigewa nata ɗakin. Abdul kuwa cikin wani irin yanayi a wani ɗan ƙaramin ɗaki wadda kana ganin shi ka san ɗakin gaye ne, ko gayen ma wadda ba shi da sisi. Abdul na cikin ɗakin abokinsa mai suna Usman a kwance, sai ga Usman ya shigo ɗakin yana tsaki ba tare da ya sallama ba, ya samu guri ya zauna ya ci gaba da tsaki. Cikin yanayin mamaki Abdul ya zo ya taso zaune ya dubi abokin nasa ya ce, "Abokina, wai me ke damunka ne kake ta wannan tsakin haka?" Usman ya juyo da hankalin saurin Abdul ya ce, "Wallahi madan ɗin nan ce ‘'yan rainin wayo, wai na je wurin ta karɓan bashin garin kwaki na ₦20 amma ta ƙi ban, kuma abin haushi a gaban jama'a take faɗan wai ina cin bashin ta kullum ba na biyan ta." Usman ya numfasa sannan ya ci gaba da cewa, "Allah abokina, in ba dan jama'a na kusa ba ko da mamake ta zan yi. Abin da ba ya hana ni aikata hakan, ina tsoron na yi mata rauni ne na rasa wadda zai bani bashi gobe." Abdul ya dariya ya ce, "To kai banda abinka, me zai sa ka yi fushi da wadda yake taimaka maka yake baka bashi? Dole za ka yi haƙuri ka bi ta a hankali." Usman ya ce, "Abokina, akwai 50 a wurinka ne?" Abdul ya ce, "Yau kwana 5 kenan babu kuɗi a aljihuna." Usman ya tsaki ya ce, "Ai ka ji tsiyar, ina ma gudun hakan ɗin ne, amma ba ka gani yanzu gashi a wurinka an rasa 50, kai da kullum 'yan dubu dubu ne a hannunka bugun Abuja ake gani, amma yau gashi ko 50 baka da shi. Na gaya maka ka tattara ka koma gida, ka haƙura da yarinyar nan, ka ce min wai sai ita, wai ma tukun ita kaɗai ce mace a duniya, duk matan nan da suke duniyan nan ka rasa wacce za ka so sai ita. Har ma wane gari ne wai tukunna ma wacce ba Bahaushiya ba?" Ya yi murmushi ce, "Dama ina jiran zuwanka ne domin mu yi magana kawai, shine abin da ya kamata. Dama ai ni na sani abokina, idan talauci ya ishe ka za ka koma gida ka daina zancen yarinyar nan, domin yanzu waye ke ta soyayya ana ta kuɗi?" Abdul ya sake wani guntun murmushi a karo na biyu sannan ya ce, "Abokina kenan, ba wannan ba ne. Ka dai ga halin da nake ciki, kullum kunci baya fita daga zuciyata, so nake ka taimake ni ka raka ni gurin masoyiyata mama, ko zan samu sukunin zuciyata." "Wa ni zan raka ka? To gaskiya ban yi mafarkin na mutu ba tukunna, bare kuma mu je hakan, mu je garin ba mu da kowa a can, kuma ba mu da kuɗi. Ka dubi yadda suka yi wa iyayenku ma da suka je, balle mu ƙananan alhaki. Wallahi abokina ni ina tsoron zuwa." Usman ne ya faɗi haka yana zare idanu. Abdul ya ce, "To menene kake tsoro da mutuwa? Ko da za su kashe ni sai na je, ba zan yi haƙuri rashin ganin mama ba na tsawon kwanakin nan. Wai me yasa mutane ba su fahimtar wanda ya faɗa tarkon soyayya baya jin kira ne? Me yasa mutane suke tunanin cire so cikin zuciya haka yake da sauƙi kamar yadda ake cire sutura daga jiki? Me yasa mutane suke tunanin masoyi zai iya hango wani wadda ya fi masoyinsa bayan zuciya ta riga ta makantar da idanuwa daga hango kyawun wani wadda ba masoyinta ba, sannan ta toshe dukkanin ƙofofin jin daɗin sautin wani wadda ba masoyinta ba? Usman, wallahi duk wanda yake ce na rabu da mama, to lallai ji nake tamkar yana sambatu ne a cikin baccinsa wadda bai ma san yana yi ba shi ma." Tashi ya yi tsaye sannan ya ci gaba da cewa, "Ban damu da zuwa da kuɗi ko kuma yin wani guzuri ba, idan dai zan samu kuɗin mota na tabbata sai na je. Idan na je can zan samu ganin mama, to na wadatu da komai. Ni fa daga ganin nan koyaushe idan na tuno da mama sai in ji damuwata ta yaye. Haka zalika kuma idan na tuno ba ta kusa da ni sai na ji tamkar ana ɗiban ana yankar zuciyata ne. Zan tafi idan kai ba za ka raka ni ba, kuma da yardan Allah zan yi nasara." Usman ya yi ajiyar zuciya ce, "Abokina kenan. Yaushe aka yi dare har gari ya waye? Ya aka yi kai nisa a soyayyar wannan yarinya haka ban sani ba? Kuma me yasa ba za ka iya cire ta daga zuciyarka ba domin ka samu salama a rayuwarka, tunda iyayenta sun ce ba za su baka aurenta ba?" Abdul ya murmushi ce, "Abokina, kai kuwa me yasa ba za ka daina wannan sambatun ba? Wa ya gaya ma san mama shiga zuciyata yayi?
Soyayyar mama ita ce a zuciyar tawa gaba ɗaya, ba shiga ta ba. Sannan yanzu babu wata ƙofa a zuciyata ta karɓan wata magana ko shawara, balle kuma na ce zan tsaya na yi nazarin shawarar da ka bani. Sannan ƙwaƙwalwata ba ta ɗaukar zancen kowa a yanzu, domin gani take yi ba daidai ba ne. Zancen mama kawai take ɗauka domin shi ne daidai. Kunnuwana ba su tantance kowane irin yaren mutumin da zai yi magana, ba lallai ne su fahimta ba bare su tantance abin da ya faɗa. Idan ba maganar mama ba, idanuwana kuma ba su gane kalan kowa a yanzu. Ba lallai ne na gane muhimmancin mutum a wurina ba in dai ba mama ba ce. To don haka ka yi haƙuri da wannan sambatun nan naka, sai na dawo. Tashi Abdul ya fice daga wurin. Bayan ya fita, Usman ya rinƙa kaɗa kai yana magana shi kaɗai tare da cewar lallai wannan yarinya ta mallaki abokina. Wannan so haka, to Allah ya kyauta. Nan kuma Usman ya dawo tunanin yadda za a iya samu kuɗin sayan garin kwaki. Hajiya ce ta isko mahaifin Abdul zaune a ɗakinsa. Ita ma wuri ta samu ta zauna, ta dubi Alhaji ta ce, tsawon kwanaki 5 Abdul baya gidan nan. Me zai hana a nemo shi duk inda yake, ko hankalinmu zai kwanta? Cikin fushi Alhaji ya dube ta ya ce, kwanciyar hankalin me kuma? Ai sai in ke ce hankalin ke yake tashi. Ni hankalina a kwance yake, kuma babu inda zan je neman sa tunda ba yaro ba ne. Ya je duk inda ya ga dama, duk gidan uwar da za shi. Ai dai ba da wasu iyayen da suka wuce mu. To don haka kwantar da hankalinki, duk inda ya je sai ya neme mu sai ya dawo. Hajiya ta ce, amma me? Ki canza zancenki, idan baki canza zancenki ba to ranki zai ɓaci. Na gaya miki ki daina zancen a je a nemo shi, shi da kanshi zai dawo ya iske mu. Alhaji ne ya katse wa Hajiya magana da faɗa da yake mata magana, haka yasa kawai ta buga uban tagumi ba tare da ta ƙara ce mishi komai ba. To shi kenan dai, mu je zuwa kawai. Hakan kuwa aka yi, yana fita ya zarce wurin abokinsa Bashir ya ranci kuɗin mota wadda za su kai shi garin masoyiyarsa kuma su dawo da shi, wato garin Kano. Abdul na shiga motar zuwa Kano tun daga Bauchi ba tare da yana da kuɗin cin abinci ba ya kama hanya. Suna cikin tafiya a mota Abdul baya iya cewa komai har suka isa garin Kano misalin ƙarfe 11 na dare. Bayan an sauƙi Abdul a tashar mota ne ya tsaya yana tunani, ya rasa inda zai dosa, gashi dare yayi kuma gashi bai san kowa a Kano, garin Kano ba sai gidan kawunsa, shi ma ya koma Bauchi, sai kuma gidan su mama. Shi kuma gidan su mama ko da ya je ba zai samu shiga ba don ya san sun kulle ƙofar su. Yana cikin tunani ne ya yanke shawaran ya je masallacin da ya hango a kusa da shi ya kwana, idan ya so idan gari ya waye ya je gidan su mama. Ya je gidansu don ya ganta. Hakan kuwa aka yi. Tafiya ya je masallaci ya iske shi a rufe. Ya yi ƙoƙarin buɗewa, yana buɗewa tarar an kashe wutan masallacin. Ya suɗaɗa ya samu inda zai kwanta, yana zama kafin ya kwanta kawai ji an ce ihu, ga ɓarawon na kama. Aka kama, aka kunna wutan masallaci. Abdul ya ga mutane da yawa kowannensu da sandarsa, ba tare da ɓata lokaci ba suka far masa da duka. Sahu suka yana ihu yana faɗin wallahi ni ba ɓarawo ba ne. Ba su daina dukan shi ba. Bayan sun ga ya jikkata, wani daga cikin su ya dube shi ya ɗaga hannu alamun su dakata, ya ce mu bar shi haka, kun san liman ya ce kada mu ɗauki hukuncin da kanmu, idan kuma muka kashe shi to lallai za a yi mana hukunci mu ma, don haka mu ɗaure shi zuwa gari ya waye kawai mu nuna wa jama'a shi. Daga nan ko suka ce haka za a yi, kuma sai ya biya duk abin da ya ɗauka. Sai kuma suka ajiye sandunansu suka dubi Abdul suka ce ɓarawon banza, kullum aka ajiye kaya sai ka ɗauka, to yau dubunka ta cika, dama an ce rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya. Suka je suka samu wani ginshiƙin masallaci suka ɗaure Abdul. A gefen Abdul yana ɗaure a jikin wurin koya, jikinsa na zub da jini, ba abin da yake tunani face yanayin da ya shiga. Wani ɓangare na zuciyar shi yana tunanin halin da zai tsinci kansa a gobe, amma kawai ya yi addu'ar neman sauƙi gun Allah. Washe gari da asuba, kammala sallar asuba, wani saurayi ya zo kusa da kunnen liman ya ce, Allah gafarta malam, jiya da daddare mun kama ɓarawon nan. Liman yana idar da addu'ar sa ya dubi saurayin ya ce, je ka, ina zuwa. Liman ya fito waje domin ganin ɓarawo, ya tarar da yara da manya suna zagaye da Abdul. Ya isa gurin ya buɗe, aka buɗe masa hanya isa kusa da Abdul. Yana zuwa ya dubi Abdul sama da ƙasa, jikinsa jina-jina da jini. Ya dubi na kusa da shi ya ce, me yasa kuka yi masa wannan duka? Idan kuma ya mutu fa? Saurayin da ke kusa da liman ɗin ya ce, Allah gafarta malam, sai da na ce ka a dakata A dakata da dukan ɗin haka, kar ya ji mummunan mummunan labari. Liman ya dawo da kallon saurin Abdul ya ce, kai kuma me yasa kake wannan mummunan ɗabi'a? Ka rasa abin da za ka yi sai sata, sai kayan ɗakin Allah. Ka kuwa san mummunan zunubin da yake tattare da aikata haka. Abdul yana shishsheka dubi Liman ya ce, ni ba ɓarawo ba ne. Baƙo ne na zo, jiya jiya na sauka a garin nan, na shiga masallacin nan don na samu wurin da zan kwana, ba don sata ba. Wannan ƙaddaran ta faru da ni. Liman ya ce, to ta ya za a yi mu tabbatar da kai ba ɓarawo ba ne? Abdul ya ce, ni ban san yadda zan yi in tabbatar muku da haka ba. Amma idan kun yi imani da Allah to ku yarda da cewar ni ba ɓarawo ba ne. Idan kuma kuna da shakka akan zance na to ku bar wa Allah. Idan har ni ɓarawo ne na kasance wanda yake muku sata, kada Allah ya ban abin da nake so, sannan ya ɗebe muku haƙƙinku tun daga nan duniya ba ma sai an je lahira ba. Ni ba ɓarawo ba ne malam. Liman ya dube shi da kyau, idanunsa sun ciko da ƙwalla. Liman ya dubi saurayin da ke kusa da shi karo na biyu ce, a yadda na ga siffar wannan ban ga alamar ɓarawo ba ne, kuma da na yi la'akari da maganganunsu na tabbatar da haka. Ku sake shi, idan ma shi ne a lahira zai biya haƙƙinmu da ya sata. Saurayin ne ya kwance Abdul. Bayan an kwance sa ne ya dubi Liman ya ce, na gode. Zan kuma roƙi Allah ya bayyanar muku da mai muku sata. Idan ya bayyana muku shi, kada ku yi masa abin da kuka mai, domin ko ba kowa ne, kowane bawan Allah ne yake da kowane bawan Allah ne aka tsara masa rayuwarsa haka ba. Ku masa addu'ar shirya a wurin Ubangiji, ko Allah zai sa sanadiyar addu'ar ku ya shiryu. Liman ya dubi wannan magana ta Abdul da kyau ya sake tabbatar da lallai Abdul ba ɓarawo ba ne. Ya yi ban kwana da su kafin ya tafi. Liman ya ce, ɗan samari jimana, ka ce kai baƙo ne, gashi kuma ka jikkata, tufafinka sun lalace, na san kana buƙatar abinci, ka zo mu tafi gidana kai wanka ka canza tufafi ka ci abinci. Abdul ya yi guntun murmushi ya ce, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Liman ya shiga gaba, Abdul na biye da shi har zuwa gidansa. Bayan Abdul ya kammala komai ne na wanka da canza tufafi da abinci, ya ƙara yin godiya ga Liman tare da masa ban kwana. Tunda Abdul ya bar gidan Liman bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan su mama. Yana zuwa yana murmushi, shi kaɗai yake jin farin ciki a zuciyarsa tun bai ga masoyiyar tasa ba mama. Yana tsaye yana jiran yaron da zai aika, wata yarinya ta fito da gudu. Abdul ya tsaye da ita ya aika ta cikin gidan don ta kira masa mama, amma gabansa faɗuwa kawai yake domin tunanin abin da zai faru idan mahaifinta yana nan kuma ya gan shi. Sai kuwa ya kawar da duk wani tsoro da fargaba na zuciyarsa. Soyayya mai sauya tunani da nazari, soyayya mai hana mutum ganin duk wata wahala ko kuma wulaƙanci akan masoyinsa. Kamar yadda Abdul ya manta da duk wani wahala da ya sha a wurin mutanen gari sakamakon tuhumarsa da sake masa suna na ɓarawo da suka yi, duk wannan abin ya manta da shi. Abin da kawai ke tunani ne ya ga fitowar masoyiyarsa. Yana tsaye yana gyare-gyare, yarinya ta fito ta ce masa an ce tana zuwa. Abdul ya murmushi ya lalubi aljihunsa da niyyar ya bata kuɗi, ya ji babu ko sisi. Godiya kawai ya gare ta. Yarinyar nan ta tafi. Mahaifin mama ya fito domin ganin mai kiran mama. Yana fitowa ya ido biyu da Abdul. Da hanzari Abdul ya durƙusa cikin ladabi ya gaida shi, amma ya ƙi amsawa. Ya dinga yi wa Abdul kallon takaici, sannan daga bisani ya ce da shi, dama kai ka dawo? Lallai yaron nan kai maye ne. To ko kai maye ne sai ka bar mama. Hala kunnuwanka ba sa jin abin da ake gaya maka ne? Kai baka da zuciya ne wai? Abdul yana ƙasa ba tare da ya ɗago bai dubi mahaifin mama ya ce, Baba kai haƙuri, ba na jin duk wata magana wacce ta danganci in rabu da mama, kuma ba na gajiya da duk irin wulaƙancin da zan fuskanta akan mama, haka kuma ba na gajiya wurin roƙonka, don Allah ka bani mama, ina son ta. Cikin fushi mahaifin mama ya ce, to lallai kana tare da wahala, domin ko yau za ka fuskanci wulaƙancin da ban taɓa maka ba. Ka bar ƙofan gidan nan tun kafin na sa yara su kore ka da jifa. Abdul ya ce, baba wannan ba zai sa in sake ba zai sa na ƙi dawowa ba ko da an koren da jifa. Muddin ina numfashi ba zan daina kasancewa a duk inda mama take ba, ko da za a dinga yankan naman jikina ne. Mahaifin mama ya ce, ya yi kyau. Ya kaɗa kai ya ce, to shi kenan, za ka ga abin da zai faru kuwa. Inda yana wurin kuwa ya shige cikin gari domin ya je ya nemo yara. Bayan wasu lokuta da tafiyar mahaifin mama cikin gari kuwa, Abdul yana tsaye a ƙofar gidan su mama bai je ko ina ba, inda ya ga mahaifin mama ya zo tare da gungun yara suna biye da shi. Suna zuwa ya dubi yaran nan ya ce, kun gan shi nan, to shi nake so ku kore shi daga ƙofar gidan nan, amma koran da duwatsuna.
To baba, yara ne suka amsa da haka suka fara jifan Abdul da duwatsuna ba kaɗan ba. Abdul na tafiya suna bin sa da dutse suna harbi har suna kiran shi mahaukaci ga mahaukaci, har suka ci gaba da jefan shi. Bayan sun yi nisa da gidan su mama, Abdul yana kare fuskan shi suna jefan shi. Wani mutum ya zo ga yara suna yi wa Abdul wannan aiki, ya je wurin su ya kore su. Bayan ya dakatar da su ne ya ce da su, ko waɗansu irin yara ne haka? Sai muku aka yi mahaukaci haka yake, ku dubi inda kuka ji masa ciwo. To tun da yana mahaukaci kashe shi za ku yi? Dariya suke yi suka gudu ba tare da sun ce komai ba, wadda ne ma ya sa in tattara komai in ce to alhamdulillah. Duka duka a nan zan huta, sai mu je zuwa littafi na huɗu. A huta lafiya, sai mun haɗu.